Shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka ya ce har yanzu shugaba Putin na neman gaɓar da zai ɗauki fansa kan shugaban tawagar sojin haya ta Wagner Yevgeny Prigozhin da suka yi bore a Moscow a watan jiya. William Burns ya shaida wa mahalarta wani taron harkokin tsaro cewa ya yi amanna Putin na neman lokacin da ya dace domin koya wa tsohon abokin nasa hankali.
Putin is someone who generally thinks that revenge is a dish best served cold.
Ya ce Putin mutum ne wanda gaba ɗaya ya yarda da ɗaukar fansa cikin lumana. Na san yana da yunkurin ɗaukar matakin da ya dace ne kan wannan mutum a lokacin da ya sami iko. Rasha dai ta ci gaba da iko da sojojin Prigozhin. Fadar gwamnatin Amurka ta ce bama-baman masu wato bama-bamai masu 'ya'ya da Amurka ta aika sojojin Ukraine na amfani da su yadda ya kamata a hare-haren martanin da take kai wa Rasha a gabashin Ukraine. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron John Kirby ya ce bama-baman waɗanda aka hana amfani da su a ƙasashe fiye da 100 sun yi amfani a kan Rasha.
This is the first indication that we've had that these cluster bombs provided by
Wakilin BBC ya ce wannan manuniya ce ta farko da muka ji cewa bama-bamai masu 'ya'yan da Amurka ta aike Ukraine ana amfani da su a fagen daga yadda ya dace, kamar yadda mai magana da yawun hukumar tsaron Amurka ya bayyana. Dama dai ƙungiyar tsaro ta NATO ta bayyana damuwa akan matakin da Amurka ta ɗauka na aikewa Ukraine da bama-bamai masu 'ya'yan. Shugaba Biden dai ya ce shawarar da suka yanke na aikawa da makaman su kansu ta musu tsauri, to amma dole ce ta sa aka ɗauki matakin. To kuna sauraron labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Japan ta dawo da Koriya ta Kudu cikin jerin ƙasashen da take so su zama abokan kasuwancin ta, inda fitar da kayanta zuwa ƙasashe ma zai riƙa zuwa mata da sauƙi. Wannan ya zo ne bayan sabunta alaka tsakanin ƙasashen biyu ƙawayen Amurka. Japan dai ta cire Koriya ta Kudu daga cikin ƙasashen da take hulɗar kasuwanci da su ne tun a shekarar 2019, bayan wata kotu a Koriyan ta ba wa kamfanonin Japan umarnin su biya fansa ga mutanen da aka bautar da su a lokacin mulkin mallaka. Amurka ta yi maraba da wannan mataki na Japan, tana mai cewa hakan zai ba su damar fuskantar duk wani ƙalubale da ka iya tasowa a yankin su na Asiya. Mai kera jirgin saman nan ɗan ƙasar Brazil Embraer ya ce za a gina sabuwar masana'anta a kusa da Sao Paulo da za ta riƙa kera motocin tasi masu amfani da lantarkin da za su riƙa tashi sama. Ya ce yana fatan motocin za su fara tashi a shekarar 2026. Motocin da Embraer ɗin zai kera za su zamo masu kama da jirage masu saukar ungulu, waɗanda kuma za a iya ɗaukar mutum shida ne a cikinsu. Kuɗin da za a riƙa biya idan an shiga motar tasin za su kai tsakanin dala 50 da kuma 100. Tuni dai ya ce ya samu kwangilar kera motocin tasin masu amfani da lantarkin da za su riƙa tashi saman har kusan guda 3,000. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Shugaban hukumar leƙen asiri ta Amurka ya ce har yanzu shugaba Putin na neman gabar da zai ɗauki fansa kan shugaban tawagar sojojin haya ta Wagner Yevgeny Prigozhin da suka yi bore a Moscow a watan jiya. William Burns ya shaida mahalarta wani taron harkokin tsaro cewa Putin na neman lokacin da ya dace domin koya wa tsohon abokin nasa darasi. Ga dai ƙarin bayanin Buhari Muhammad Fage.
Rasha ta ci gaba da iko da wasu sauran kayayyakin Mr. Prigozhin da sauran sojojinsa. Mr. Burns ya yi gargaɗin cewa shugaban Rasha Putin mutum ne da ya yarda da ɗaukan fansa, amma a lokacin da ya dace kuma cikin ruwan sanyi. Mr. William Burns ya ce wannan fakaran da shugaban Rasha ya yi, babu mai iya faɗin abin da yake shirin yi wa Mr. Prigozhin.
Putin is someone who generally thinks that revenge is a dish best served cold.
Ya ce Putin mutum ne da ya amince cewa ɗaukar fansa na da lokacin da ya dace. Yana ƙoƙarin samun gaɓar da ta dace ne a lokacin da yake so. Amma a iya sani na da Putin, ba mutum ba ne mai mantuwa kan abin da aka yi masa ya ɓata masa rai. Ina mamakin yadda Prigozhin zai iya ficewa daga komarsa. Idan ni ne Prigozhin, babu dalilin da zai sa mu koma inuwa ɗaya da Putin. A watan jiya ne sojojin haya na Wagner, wanda Mr. Prigozhin ke jagoranta, suka yi wa Putin bore, abin da ƙasashen yamma ke kallo a matsayin wani rauni ga tsarin ikon da Putin ya shimfiɗa. Sai dai sa'o'i bayan nan, Putin ya yi wani gajeren jawabi mai cike da fushi, inda ya sha alwashin gurfanar da waɗanda suka shirya boran a gaban kuliya. Ya kuma bayyana tsohon aminin nasa a matsayin wanda ya ci amanar Rasha.
Ya yi amfani da jawabin nasa ne a matsayin wani yunƙuri na ƙarfafa ikonsa tare da kawar da tunanin da ake yi kan cewa akwai rauni a matakan da ya ɗauka kan ƙungiyar ta Wagner.
A gaida Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma sai Najeriya, inda Majalisar Wakilan ƙasar ta yi watsi da matakin ƙarin kuɗin lantarki a ƙasar, inda ta yi kira ga hukumar da ke kula da lantarki a Najeriya da ta gaggauta dakatar da shirin. Majalisar ta kuma ce za ta yi kwamitin da zai duba matakin domin samar da matsaya kan ƙarin kuɗin lantarkin da ake shirya yi wa 'yan Najeriya. Shugaban marasa rinjaye a majalisar, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, da majalisar wakilai daga jihar Kano kuma wanda ya gabatar da buƙatar, ya ce rashin imani ne yin ƙarin a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da wahalar tasirin janye tallafin mai, kamar yadda ya shaidawa Yusuf Ibrahim Yakasai.
Ganin yadda hali da ƙasa take ciki da kuma ƙari da aka samu kwanan nan na kuɗin mai da zafi da raɗaɗi da duk talakan ƙasar da yake ciki, ya sa na yi sauri na kai ƙuduri gaban majalisa cewar a dakatar da wannan abu, a kuma kafa kwamiti wanda zai yi bincike a samu wata maslaha, amma ba dai magana ƙarin kuɗi ba. Kuma a lura da halin da yau jama'a suke ciki a wannan ƙasa, ina ga wannan ya ja hankalin mutane da yawa, don sanda aka zo aka saka maganar cewar a kaɗa ƙuri'a a kai, to mun samu rinjaye.
Kamar ita yanzu majalisa, wace matsaya ta ɗauka kan wannan batu?
Daman ai shi kudirin na kai bukatu ne guda biyu. Bukata ta farko, na nemi cewar a maza maza a tsaye da wannan ƙarin kuɗi, kar a bar wannan ma'aikata da take son yin wannan ƙarin kuɗi ta yi, saboda labarin da nake da shi, kafin ƙarshen watan nan suke shirin da ƙarin kuɗin wuta. Su buƙata ta biyu shine a kafa kwamiti wanda zai zauna da wannan ma'aikata ya ga hanyoyi da za a bi a yi maganin wannan matsala ba tare da an ƙara wa talakawa kuɗi ba. Kuma dukka wannan bukatu da na kai a gaban majalisa, alhamdulillah, majalisa ta yarda da su, an zartar da haka.
Mafi yawanci matsayin ku kamar ba da shawara ne, ba ku da ikon zartarwa ko tabbatar da cewa abin da kuke so a yi shi za a yi. Yanzu ina wannan shi ma a matsayin shawara ce, ta ga dama majalisa kuma ɓangaren gwamnati su ɗauka, ko kuma sun ga dama su watsi da shi.
To, kamar yadda na daɗe ina faɗi, duk sanda aka yi min irin wannan tambaya ko kuma aka bani wannan ansan cewa maganar mu kamar shawara ce, sai in ce eh, gaskiya ne, magana ce kamar shawara tunda ba bill ba ne, motion ne. Amma shawara fa mai ƙarfi, saboda a nan majalisa in ka zo akwai kowane ɗan Najeriya, akwai wani mutum guda ɗaya da yake wakiltarsa. To sai wannan wakilai na 'yan ƙasa suka zo suka ce ga shawara akan wani abu da yake damun ƙasa. A fahimta ta ga jagorancin jama'a, duk jagoran da aka kai wa irin wannan buƙata, to ya kamata ya karɓi wannan buƙata da muhimmanci ƙwarai da gaske domin ci gaba da zaman lafiya a cikin ƙasa.
Kuna tunanin haka ya kamata, amma misali kamar idan ɓangaren gwamnati ba su karɓi wannan shawara taku ba, suka tafi suka je suka ƙara kuɗin wutar nan, akwai wani mataki da kake tunanin za ku ɗauka?
An sani cewa talaka a ƙasar nan ya yi haƙuri ƙwarai da gaske akan ƙarin cire tallafin kuɗin mai. Amma yanzu kuma a zo a ce an ƙara kuɗin wuta, to wannan fa gaskiya a fahimta ta zai iya zama matsala. Kuma ni a fahimta ta da shi sabon shugaban ƙasa ya fahimci ƙasar nan, ya san siyasar ƙasar nan, ba zai yarda da irin wannan abu ba.
Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, dan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To, har yanzu dai muna kan batun janye ko kuma in ce raɗaɗin janye tallafin mai a Najeriya, inda majalisar tattalin arziki ta ƙasar ta sanar da wasu sabbin matakai da gwamnatin ƙasar za ta ɗauka domin samarwa 'yan ƙasar sauƙin rayuwa bayan wahalhalun da suka shiga sakamakon janye tallafin man fetur. Majalisar ta sanar da matakan ne a ƙarƙashin taronta na wata-wata da ta yi a jiya Alhamis, ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Taron na tsawon kimanin sa'o'i 6 ya fi mayar da hankali ne kan matakan nan biyu da suka fi jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali a yanzu, wato janye tallafin mai da kuma karya darajar naira. Bayan tafka muhawara da musayar yawu, taron ya amince da ɗaukar wasu matakai na gaggawa domin tsamo 'yan ƙasar, musamman mafiya rauni, daga cikin halin da suka shiga. Daga ciki akwai buƙatar kowace jiha ta tsara yadda za ta samarwa jama'ar ta sauƙi, ko dai ta rarraba musu kuɗi ko kuma ta wata hanyar da ta ga ta fi dacewa. Haka ma amince da baiwa ma'aikatan gwamnati tallafin kuɗaɗe cikin albashinsu na tsawon watanni 6, kuma kowace jiha Za ta tabbatar da ta biya ma'aikata da 'yan fansho dukkan basukan da suke binta. Waɗannan, in ji majalisar, za a aiwatar da su ne ta amfani da rarar kuɗaɗen da gwamnati za ta samu sakamakon daina biyan kuɗin tallafin mai da kuma daidaita canjin kuɗin ƙasashen waje. Bugu da ƙari, taron ya amince da aiwatar da wani tsari na sauya makamashin da ababen hawa suka fi amfani da shi daga man fetur wanda ya yi tsada yanzu zuwa wani gas da ake kira CNG, wanda Najeriya ke da shi mai tarin yawa ga kuma arha. Gwamnonin jihohin ƙasar dai sun amince za su fara sa a jujjuya motocin jigilar ma'aikata a jihohinsu zuwa masu amfani da man na CNG. Amma duk waɗannan matakan sai bayan an aiwatar da shirin rarraba kayan abinci ga ɗaukacin jihohin ƙasar domin sauko da farashinsa nan da mako 1 zuwa 2, in ji gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad.
Za a fito da kayan abinci wanda ita CBN take da shi, wanda ta karɓa a wajen manoma, wajen buhu za a ce miliyan 50, kuma shi ma kansa taki. Su kuma ma'aikatan nema wasu su ma duka, wato store store ɗinsu suna cike da kaya. Shi shugaban wannan majalisa ya ba da umarni su fito da kayan a rarraba daga gwamnatin tarayya har zuwa ƙasa, yadda zai rage hawa-hawan kayan abinci.
Su kayan abinci kyauta dai za a raba su ko da biya za a yi?
To, na bankin Najeriya saya za a yi, amma jihohi ne za su saya. Jihohi kuma suna da dama su je su ba da shi ko kyauta ko su ba da shi a rahusa. Abin daɗin dai shine akwai ma'aikatan gona, ita tana da shi a silos ɗinta da yawa, akwai kuma nema.